Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 43. Lafiyayyen kari Amna ta haɗa ta bar musu nasu. Ahmad kuma ya bawa mai kula da gadin ya kai fat ɗin tawaga a wani basket. Amna kuwa tana saman cinyar ɗinta, a haka suke cin abinci cike da so da ƙauna, suna nishaɗi. Amna ta ce, amma yau ba inda za ku fita tunda an gama biki ko? Dole zan fita, su mami suna shirye-shiryen komawa. Ga Sadiq da matarsa su yau za su wuce, ya kamata mu yi sallama. Zan raka ka my king. No, yawon yayi yawa haka my world. Ki zauna ki ɗan leƙa wajen amaren da yamma, sai dare zan dawo. Fuska ta ɓata cike da shagwaɓa ta ce, yanzu har sai dare kuma ka ce ba zan bi ka ba. Kin fiye rigima, daddy ne ma fa zai bani wani aiki. Kin san su Gibson sun gama amarci, za mu fara aiki, kuma daddy ya ce dole na fara zuwa ofis kafin su. Amna cike da tausayi ta ce, ina tausaya wa kaina, yanzu shikenan sai wurin dare zan dinga ganin ka, kuma ka fita tun 8 ko 9. Ahmad ya ce, sosai ma, wata rana ma haka za mu dinga tafiye-tafiye ƙasashe. Amna hawaye ya zubo mata ta ce, wallahi ni ba zan iya zama ni kaɗai ba, sai ka dinga tafiya da ni. Ahmad ya ce, dama duk inda tafiya ta kama ni ta kwana ai da ke zan tafi, su ma da matansu za su na tafiya. Bash sai lokacin Amna ta saki ransa, hawayen nata ya shiga lashe mata, daga nan suka fara kisan juna kamar mayu. Ya ce, mu je mu yi wanka, zan fita ne. Ya furta tare da ɗaukan ta suka haura sama abinsu cike da ƙaunar juna. ‘Yar China ta gama shafa lotion tana zaune a gaban miro ɗaure da guntun tawul wanda ya ɗan zame daga ƙirjinta, ana ganin rabin bums ɗinta masu kyau. Tawaga ya dawo gabanta yana ta janta da hira, amma idonsa yana kan ƙirjinta yana ta kallon su kamar maye. Ita kuma sarkin surutun bata kula ba sai da ta ji yana bata amsa da mhm. Ta kalle shi sai ta ga ƙirjinta yake kallo, hankalinsa ma gaba ɗaya yana wajen. ‘Yar China ta ce, yayi kai da ka biya sadaki, irin muguntar da ka yi min jiya ai da iya kallo ne da yafi, in dai ba za ka kuma yi min muguntar nan ba to zan na buɗe maka kana kallo. Tawaga ya ji ya samu sabon dabara, da sauri ya ce, ai ba zan sake ba, na daina ma gaba ɗaya, gwara kallon na fi jin daɗin sa, a haka ma sai na kawo ya ishe ni. Yar China ta ji daɗi ta ce, to shikenan, in dai kallo ne ka yi ta kallo ko yaushe tunda ka daina min mai zafi. Da sauri tawaga ya ce, ai kamar tsohon maye ya samu. Ya sa hannu ya sauke tawul ɗin ƙasa. Yar China ta cigaba da kwalliyarta ta ce, ka yi ta kalla fa abinka, kar ka dawo ka ce mai zafin zaka min tunda na hana ka kallo. Ka yi ta kalla, ai ka biya sadakinka. Tawaga sai saurin ɗaga kai yana eh. Ya ce, to ta taɓawa fa? A in dai ba za ka karɓa ba min wannan gishirin, in dai ba za ka barbaɗa min wannan gishirin ba, ka yi ta taɓawa ma. Ya sake tambaya, kicin fa? Rumun sande. Yar China ta ce, fulfuri da wannan, in dai har ba barbaɗa gishiri ta koma ma to komai ma ka yi zan yarda. Tawaga ya dinga murna, ji yake kamar ya tashi ya taka rawa, bai yi zaton za ta bari ba ko yatsa ya riƙe mata ba. Akwatuna ta nuna masa ta ce, mai zafin? Zaɓo kayan da kake so na saka maka. Tawaga yana dariya ya ce, jiya kika ce min ni ne mai sanyin, yanzu kuma kin canja. Ta ce, yo wane sanyi na ji da kai jiya, ba zafi ka bani ba haka kawai sai na ce maka mai sanyi? Ka gode wa Allah ban ce maka mai tafasa ba ma. Wata atamfa da ta burge shi a lefen da ya haɗa ita ya zaɓo mata ɗinkin riga da set mai kyau na zamanin gaske, ya ce su za ta saka. Pant ta zaro za ta saka, ta zauna da ƙyar a saman bed tare da ɗago ƙafar ta kaɗan ta ce, riƙe min ita haka. Tawaga ya riƙe ƙafa ɗaya ta zura fan ɗin, ta sake ɗago ɗayar tana cije baki ta ce, riƙe. Riƙewa yayi nan ma ta saka, sannan ta miƙe tare da furta, ja min shi sama. Ya ce, ai gwara ki bani na sa miki gaba ɗaya. Yar China ta ce, au magana zaka faɗa min ma? Da sauri ya ce, ni na isa. Harara ta ɓalla yana kallon ta yana murmushi, ya sa mata tare da ja mata sama ya saki robar wandon, wani tas ya ba da ƙara a jikinta. Ihu ta saki za ta yi kuka, ya bata haƙuri, I'm sorry sweet angel. Jallabiya fara ya saka yana zuba ƙamshi. Ita kuma yar China kayan sun mata kyau sosai, ta ɗan yi ɗaurin ta ture ka gatsiya. Ta ce, ba laifi. Ina na ga ta wani wahalar ɗaurin ɗan kwali. Rungume ta yi suna tsaye a jikin miro yana murna, a kunne ya raɗa mata, kin yi kyau, I love you. Yar China ita ma murmushin ta yi tare da cewa, me too. Abincin da Amna ta aiko musu ya ɗauko ya yi serving nasu tare da haɗa musu tea lafiyayye, nan ma a baki ya bata shi ma yana ci. Sai da suka gama ya gyara inda duk bai masa ba a gidan ya taimaka mata, ya fesa room freshener mai ƙamshi. Yar China tana kallon sa saboda gidan ko alamar datti bai nuna ba, jiya duk an ƙalƙale ko ina, sai ta ji sauƙi zuwa gobe za ta fara.
Tana kwance a lumtsumemiyar kujerarta, yana zaune a gefenta, ƙafafunta suna saman cinyarsa yana mata tausa. Ta jawo wayarta tare da kiran Iyalle. Iyalle ba gane suna take yi ba, ta gama sallamar baki kenan ta ɗaga ta ji muryar 'yar China ta. Iyalle ta yi dariya ta ce, 'yar gari, dama yanzu nake neman Habiba ta zo ta latso min ke na ji ya kika kwana. Dariya 'yar China ta yi ta ce, Iyalle ta, lafiya lau. Ban yi kuka ba, dama kin ce in zauna lafiya, to ga mu ina ta zama na lafiya, ban yi masa abin Allah wadai ba, yau ma da safe ya dinga sa min albarka. Iyalle ta ce, iye Ja'ira, kin yi hankali ashe. 'Yar China tana ta ƙyalƙyala dariya ta ce, Iyalle, yaushe zaki zo gidan nawa ne? Zan zo cikin satin nan insha Allah. To Allah ya kai mu Iyalle na, ina bin ki bashi fa. Iyalle ta ce, na me kuma? Nasihar da kika ce zaki min, Allah sai kin biya bashin ta, ko mai daɗewa gwara ma ki zo da wuri. Don ubanki ba gashi kina zaman ki lafiya ba, to kwana ɗaya tal shine na yi hankali. Allah kawai ki zo ki min nasiha, idan baki iya ba kuma ku zo tare da waliyinki yayi min a madadinki. Iyalle ta ce, ke dai an yi sakare kamar mai hankali wata rana. Yar Cana ta ce, Iyalle, jiya ma sai da ya sa min albarka ya fi sau 35, ina ta irgawa bai sani ba. Iyalle ta ce, yayi kyau jikata. Yar Cana ta ce, Iyalle, yanzu ki canka me nake yi. In dai zaki iya ki canka na ji. Iyalle tana dariya ta ce, yo zai wuce kina kwance a kan gadonki? Dariya yar Cana ta ce, to baki ci ba. Ta wayar tawaga ya fisge ya kara a kunne tare da gaisar da Iyalle. Suka hira tana ta sa musu albarka suka rabu. Yana kashewa ya ɓata rai ya ce, sirrin namu zaki faɗa? Yar Tana ta ji tsoronsa sai ta wayance tare da furta, ba faɗa mata komai zan yi ba. To safe zaki ce. Yar Tana rantsa-rantsen wayo ta shiga yi ta ce da ubana ce, ta ce da ubana ce mata zan yi tausayi na kake ji, ni ba cewa zan yi tausa kake min ba, ka san dai ba zan faɗa ba sai ka ce baka san ni ba, ina faɗa da hankali, ina fa da hankali, ina zuwa islamiyya. Dariya yayi, wai rantsuwar ma da ubana shine rantsuwa. Aure ya furta ya ce, to kar ki sake ko da wasa. Harara ita da ta galla masa ce, sake min kafata in tafi, amarya guda wando ko dan masu gida na kashe na kashe banza, sai da ce Allah ya ji kansa shine ni tun daga yau ma za a fara min faɗa. Jawo yar Shane ya jikinsa yana dariya yana aikin lallashinta, ba wahala ta ce na haƙura tare da gyara kwanciyarta a jikinsa. Amna bayan ta gama aikinta na gyara gidan, wanka ta yi tare da Siyama cikin wata Arabian gown black, ta yi kyau sosai, ta dan yafa mayafin. Fitowa ta yi da niyyar fita, tana buɗe ƙofar falonta sai ga Siyama tana shirin danna doorbell. Amna ta yi mamakin ganinta, ɗaure fuska Amna ta yi, Siyama ta san haka za ta faru. Jiki a sanye ta ce, Amna, na san dole ki ji haushi na, ba sai na shigar miki gida ba. Haƙuri na zo baki akan abin da ya faru, na san ban kyauta ba, amma yanzu na gane kuskure na, ki yafe min. Amna jikinta ne yayi sanyi ta ce, amma kin san kin ci amana ta, na ɗauke ki kamar ƴar uwata, komai nawa kin sani, ashe ke ba haka ba ne, sai ma gurguwar shawara da kike dinga bani saboda na rabu da Ahmad ke ki maye gurbin. Ban sani ba kina ta bibiyar sa, ashe gidan nan da kike zuwa ba dan Allah ba ne, mijina kike so. Bayan kin zuga ni na bar gidansa, ke kuma kika koma ya aure ki, ai ana barin halal ko don kunya Siyama. A tunanina ko Ahmad cewa yana son ki ba za ki amince ba saboda ni, sai gashi ke ce ma da kanki ke so ya aure ki. Da a ce Ahmad mai son mata ne da tuni sai dai ya auro min ke, ki zama kishiya ta Siyama. Wannan wani son zuciya ne irin naki? Ni ma magani na kenan da tun wuri ban gane halinki ba na ci gaba da buɗe miki sirri na, na mai da kaina wawiya. Siyama ta ce, na san ban kyauta ba, dan adam ne kowa yana laifi, ke ma ai kina laifi don uwarki, to dole ki yafe min ki haƙura. Dan iskanci ma ina baki haƙuri kina min wani wa'azi da me zan ji? Har ƙasa Siyama ta durƙusa bayan ta gama zazzage Amna, abinka da ƙawaye kuma schoolmate. Murmushi Amna ta yi ta ce, na daɗe da yafe miki, ni dama ban riƙe ki ba. Siyama ta gallawa Amna harara wasa ta ce, in ma kin riƙe ni kya ji ki sake ni, ya zaki yi da ni? Cikin falon suka shiga, Amna tana cewa me ke goyin bayan rabuwa? Siyama ta bata labarin aurenta da Hashim. Amna ta ce Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Siyama ta ce amin. Tana kallon Amna tana cewa kamar ciki ne da ke. Amna dariya Amna ce ta ce ba wani ciki, dalla kawai hutu ne. Tana fari da ido ta furta, as you can see mijina yana min abin da nake so, ba dole na canja ba. Mu je gidan amaren can mu dawo. Fitowa suka yi suna tafiya suna hira. Gidan Gibson suka fara danna doorbell. A lokacin Gibson suna wanka tare da Samira, suna ta wasanninsu suna dariya cike da shagwaba har da girgiza kafaɗa yana cewa ni a wanke ni. Samira ta dinga dariya kamar me, ta ce kaji mun yi baƙi fa, ba za su shigo mana ba ko su waye su juya. Samira ta ce idan ƙannenka ne fa su koma gidan ubansu ne, gidan ‘ya'yana ne, gidan uban wasu ne. Kafadarsa Samira ta daka suna ta dariya har su Amna suka gaji, ta ce wannan dama bai da ta ido, mu je wajen Bash. Doorbell suka danna sau uku, Bash ya buɗe. Amna tana murmushi suka gaisa, ya ce ku shigo. Alhamdulillah, gwara da kuka zo na samu salama. Masifa tun jiya nake fama, ku je ku taimaka min Anti Balaraba. Amna ta sheƙe dariya ta ce har ina tunanin buga maka ƙofa ina tsoro. Bash ya ce ai neman agaji nake yi. Kar ku ga na yi kus a gida, wahala kawai nake sha. Ni dai ango yana sheƙi amma ban da ni. Dan Allah ku shiga, tana bedroom. Ni bari na fita na sha iska. Daɗi ya zama wahala, kai wannan tawaga ba su iya raino ba. Su Amna suna ta dariya suka haura sama, Bash yayi waje. Yana fita wayar tawaga ya kira, yana ɗagawa ya fara zagin tawaga. Dan uwarka ka san haka ƙanwarka take kuka ka rufe ni, yarinya sai bala'in kuka tun jiya ta hana ni bacci, wallahi baka iya tarbiyya ba. Kayi asara, ana ta ce maka baya goya marayu, ashe ƙyale yara kayi suke abin da suka ga dama. Akan ta aka fara daga yin abu sai na yarinyar nan ko kwakwaran nishi ɗaya ban yi ba ta dinga ihu tana fisge-fisge kamar mai ciwon jijjiga. Dariya tawaga ya dinga ya ce ihu kuma? Bace ce au baka ji ba, ai yayi tawaga kawai take kira. Na faɗa mata yayin nata shi ma yana cin yana yaye wata. Tawaga yana ta dariya ya ce ƙarfi ka gwada mata zaka kashe min kanwa. Bash har da rantsuwa wallahi ko wani gama jin daɗin ban yi ba, bala'in yar nan yasa na haƙura. Tawaga ya ce kanka ka cuta, kai da zaka mata wayo ta ko ina ta kasa motsi, to yanzu ya aka yi? Kai malam ni fa abin da na yi wallahi. Tawaga yana dariya ya ce to yau kuwa ta cika aiki. Bash ya ce faɗi da ihu ta jawo wa kanta, na daina tausayinta tunda bata da mutunci. Tawaga yana dariya. Amna kuwa suna shiga kukan Hafsat suka ji, duk ta firgice, ko ya aka ji yi motsi sai ta tsorata. Amna ta ce lafiya Hafsat? Hafsat ta ɗan goge hawayenta ta ce lafiya. A'a ba lafiya ba. Siyama ta ce to fa me ya faru ne? Hafsat ta galla mata rara ta ce ki fita, ke budurwa ce baki san komai ba. Amna zan faɗawa. Siyama ta riƙe baki ta ce to yar iska, ni ma na kusa sanin komai. Ku ƙarata ta yi ƙasa ta bar Amna. Amna ta ce mene haka Hafsat, wannan wani shirme ne da girman ki, ki kalli yadda kika jefa mijinki a wani hali akan wannan yar cana ma da take yarinya ta nutsu ba ta wannan haukar sai ke tashi ki ruwan zafi. Hafsat ta ce tun jiya ya ce zai min na yarda. Amna kamar babba ta dinga faɗa tare da haɗa mata ruwan zafi da gishiri, ta shiga kuwa ta gasa sosai har sau uku, sai kuwa ta ji daɗi. Sai ga Hafsat an daina kuka, har kaya Amna ta zo mata ta yi kwalliya sosai cikin wani lace dark green, ta zuba kyau. Faɗa Amna ta dinga mata ko da bashi shigo ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin gimbiyarsa a haka, kuma ta saki ranta tana ta walwala. Bayan su Amna sun tafi, a gefen ta zauna tare da kiranta da Hafsat Nigeria Limited. Dariya ta yi tare da rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Mashkur zaune suke tare da ƙannensa. Nafisat ta sha kwalliya suna ta hira abinsu. Bayan su Amna sun shiga suka gaisa, Siyama tana ta kallon tsarin gida mai kyau. Basu wani daɗe ba suna yar hira da Nafisat suka tashi bayan sun musu sallama suka wuce. Ƙannen Mashkur masu yamma ta yi ku tafi gida. Yara ba su yi niyyar tafiya ba ya kore su. Tafiyar su ke da wuya ya koma jikin Nafisa yana mata kirari, nurse ɗita ke kike da quinine da gentamicin. Sirinji ma idan ya ganki tsoronki yake ji. Nafisat akwai sanyin hali sai da ta yi ta dariya kawai. Sashen Humaira kuwa ƙawayenta ne suka zo mata. Brown ɗin ma yana bedroom har su Amna suka gama zaman su suka fita abinsu. Hajiya ‘yar China suka iske a falo ta sake sabon wanka cikin wata English gown mai gajeren hannu, rigar purple ce mai adon fari, tana kwance a kujera ta yi matashi da cinyar angonta, suna kallon fim a katuwar plasma. Sai da su Amna suka shigo ta miƙe tare da gyara zamanta tana murmushi ta ce Anti Amna sannu da zuwa. Amna tana ƙarewa ‘yar China kallo duk ta fi su walwala da sukuni. Ka rantse ba a yi komai ba. Siyama ta ce amarya ba kya laifi. ‘Yar China ta kalle ta kawai sannan ta ce ina yini? Lafiya alhamdulillah cewar Siyama. Tawaga kuwa yana sanye cikin wasu ƙananan kaya marasa nauyi ash colour. Gaisawa suka yi da fara'a. American film ɗin da suke kallo aka fara kiss budurwa da saurayi. Amna kunya ta kama su. ‘Yar China wani ɗan filo ta ɗauka tare da kare gefen fuskarta ta ɓangaren su Amna yanda ba za su ganta ba, tana dariya tana kallon tawaga. Shi ma ita yake kallo da raɗa take masa nuni da irin na jiya su ma suke yi. Murmushi yayi tare da ɗaga mata gira yana mata nuni kar su Amna su gane. Dariya take ta yi a hankali yanda ba za su ji ba. Siyama da Amna suna kallon abin da suke yi. Raɗa Siyama ta yi wa Amna ta ce kin ga 'yar iskar yarinya ƙarama. Cire filo ɗin 'yar China ta yi tare da majewa ta miƙe tare da kawo wasu Amna abin motsa baki har da wani naman kaza soyayye da Iyalle ta aiko da shi. Su dai suna ci suna kallon 'yar China tana ta yi wa Tawaga magana da gira da baki da ido suna ta yaran su wanda su kaɗai suka san me suke cewa. Miƙewa Tawaga ya ce, "Bari na je gida na gaida mama tun daga baƙi kin yi." Yar China da shagwaba ta ce, "Kuma yaushe zaka dawo?" Ni Allah ban so ka zauna sun tafi su bar ni ɗaya. Ido Siyama ta zaro a ran ta ce, "Yau na ga tsohuwar balagaggiyar yarinya." Sama ya haura da niyyar ɗauko key ɗin mota. Ta miƙe tana kallon su Amna ta ce, "Ina zuwa." Ta bi bayan angonta a hankali. Ba su daɗe ba sai ga sun fito. Yar China ta saka hularsa a kanta. Amna tana kallo ya sha wani yadi mai laushi brown. Sai da ta raka shi bakin ƙofar falon sannan ta cire hular daga kanta ta sa masa a kansa. Gyara zaman ta ya ce, "Sai na dawo, kar ka daɗe please." "Insha Allah," ya furta tare da mata kiss a kumatu. Ko kunya Irshana ta ce, "I love you, my man." Tawaga ya ji daɗin sunan da ta raɗa masa, ya ce, "Sai na dawo, za mu yi celebration na wannan sabon sunan." Dariya ta yi tare da riƙe hannunsa tana wasa da yatsunsa. Kanta a ƙasa tana uban murmushi ta ce, "Will you miss me? A lot ma," cewar Tawaga. "Ni na fara missing ma tun yanzu." "I'm so glad," ya furta sannan ya ce, "Ki kular min da kanki." "I will. Ka yi driving a hankali, kar ka jawo min masifa." "Insha Allah," ya ce yana dariya. Har ya tafi ta riƙo hannunsa ya jiyo da sauri ta ce, "Banda kallon mata, kar ka yi wa kowa murmushi mai tsada." Tawaga yana wani jin nishaɗi kamar zai haɗiye yar China sa ya ce, "Me zan siyo miki?" "Ice cream da tsire mai daɗi." "An gama mai kun." Har da cewa, "Amna please, Anti Balaraba, kar ku tafi ku bar ta ita ɗaya har sai na dawo." Amna ta ce, "Ka san idan King ya riga ka dawowa ba zai bari na zauna ba. Na sani ba zai riga ni dawowa ba ma." Amna ta ce, "To ya tafi ma." Amma ‘yar China sai da ta leƙa ta window tana cewa, "Ka kula da titi da tirela, banda overtaking. Allah ya tsare min gabanka da bayanka." Tawaga jiyowa yana ɗaga mata hannu tare da cewa amin. Kiss ta aika masa daga nesa, shi ma ya amsa tare da huro mata nasa. ‘Yar China wajen Amna ta dawo ta zauna tana murmushi. Ta kalli Amna ta ce, "Anti, Allah ciki ne da ke." Kamar sa'ar ta ta tafki damtsen Amna ta latsa kamar likita ta ce, "A hayye, muna da suna very soon. Kin ji yanda kika yi wani lugub? Wannan soft skin ba na body lotion ba ne." Dariya Amna ta yi ta ce, "To period ma nake yi, bare ku ce ina da ciki. Ɗazu na fara." Yar China ta ce, "Kai, banda ƙarya dai. Anti, na san ya Ahmad yayi ajiya tuni, ko ya kika ce?" Yar China tana kallon Siyama har da miƙa mata hannu suka tafa. Dariya suka yi gaba ɗaya. Yar China tana kallon Siyama ta ce, "'Yan mata, ke yaushe zaki shigo sahun mu ne?" Amna ta ce, "Wato dan kina da aure shine har da wani ce mata 'yan mata? To an kusa bikinta ita ma, saura sati 2, za mu gayyace ku." Yar China ta furta, "Masha Allah, amma kin san lokacin ban fara fita ba. Ogana ba zai bari na fita ba. Ko ya ce ma na fita ba zan fita ba. Na fi so sai na yi ƙibar amare na canja sai na fita a gani." Amna ta ce, "Tab, ai ni ranar da aka kai ni washe gari na fita." Yar China ta ce, "Tab, ai ke ta daban ce, lokacin ba ku fara son juna ba. Da yanzu ne yanda yake son ki haka ke kin isa ma ki fita?" Siyama da Amna suna jin yar China ko tunanin sun girme ta ba ta yi, kawai ƙawaye ta ɗauke su ba ruwanta, anti a baki kawai take faɗa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.